Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 23 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijira, wanda kuma shine yammaci na biyar kenan ko ga watan 11 shekara ta 2004 miladiya. A yammacin jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 82 cikin wannan sura mai albarka, Suratul An'am. Yau za mu tashi farkon aya ta 83. Akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko yana tambaya ne kan cewa magidanci ne ya rasu sai ya bar dukiya da matansa na aure guda huɗu da ‘ya'ya 15. Mata na aure guda huɗu, ‘ya'ya 15. Yaya za a yi kasafin dukiyarsa? Farko dai ya kamata a san ‘ya'yan maza ne ko mata, ko kuma a haɗe ne maza da mata. Amma a koma yaya suka zama, su dai matansa ɗin nan su huɗu za a ba su kashi ɗaya ne cikin takwas na dukiya. An gane ku? Kashi ɗaya cikin takwas raba da juna. Wannan abin da ya rage shi ne zai zama na ‘ya'yansa. Idan ‘ya'yansa sun zama mata gaba ɗayansu, biyu zuwa abin da ya sama, kaga za a ba su sulusani, biyu bisa ukun dukiya. Idan kuma maza ne gaba ɗaya za a raba musu daidai wa daida. Idan maza da mata ne a cakuɗe, to sai a yi lizzakari mithlu hazzil unsayayn. Kowane ɗa namiji a ba shi rabon mace biyu, kamar yadda aya ta nuna cikin suratul Nisa. Sannan a nan gurin nukan so in ba da shawara ga waɗanda suke da yawa irin wannan wajen rabon gado, cewa yana da kyau a samu kotu, a samu alkali wanda ake masa zaton mutumin kirki ne, ya zanto kotu ce ta raba gadon sama da fatawa, domin fatawa tawa ko ta wane ko ta wani mutum shi kadai kila ya iya yin kuskure cikin fatawa. Kuma ko kuma kai wanda aka yi wa fatawar, ko da an yi ta daidai ka fahimce ta ba daidai ba, ka je ka gina hukunci akai kuma ya haifar da rikici. Ko kuma an yi fatawar daidai, ka fahimci daidai, amma idan aka zo wajen aiwatarwa, tunda ba hukuma ce ta shiga ciki ba, a riƙa samun rikici bayan an raba gado. To shi yasa yake da matuƙar muhimmanci da kuma hikima mai yawan gaske idan an tashi rabon gado ya zanto cewa kotu ta shiga ta yi ruwa ta yi, saboda wani ba zai zo ya tayar da rigima daga baya ba, ya ce kaza ya ce kaza, tunda ya san hukuma ta riga ta shiga. Sannan wani ba zai fi son zuciya ba. Wannan kuma yake cewa ya halatta mata su gaisa da juna ta hanyar yin musafaha su bayar da hannu? Ya halatta. Musafaha da manzon Allah ya shar'anta ba ta keɓanci maza kaɗai ba, domin duk abin da manzon Allah ya shar'anta wa al'umma na ibada da ma'amaloli na rayuwa da ɗabi'u da halayya na gari ya shafi maza ya shafi mata. Ba wanda zai da'awar cewa abu kaza na maza ne kaɗai ko mata ne kaɗai sai in yana da dalili. Amma in ba da dalili dole ya ƙyale a matsayin annabin annabin maza da mata ne gaba ɗaya, ba maza kaɗai ba, ba ko mata kaɗai ba. Duk abin da ya shar'anta al'umma ya shafe su duka, illa ma dalla dalilu ala tafsir, sai in an samu dalili da ya nuna wannan abu an shar'anta shi ne fi khassatir rijal aw fi khassatin nisa, a keɓance ga maza kaɗai ko ga mata kaɗai, sannan mutum zai ba da fatawa saboda wannan dalilin. Amma in ba haka bai kan ƙyale ƙofa a buɗe. Da haka nan gurin maza na gaisawa da maza ƴan uwansu ta hanyar yin musafa, mata na gaisawa da mata ƴan uwansu ta hanyar yin musafaha da juna, a haɗa hannu da hannu. Namiji na iya gaisawa da mace wadda take muharramarsa, ya ba ta hannu su musafa, ko matar ya ba ta hannu su musafa. Amma ba su halatta ga namiji ajanabi ya gaisa da matar da take ajanabiya ɗinsa, ma'ana wadda ba matarsa ba, ba ko muharramarsa. Wannan akwai nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya mubaya'a ga mata bai ba su hannu ba. Sai mata suka ce maza lokacin da zaka yi mubaya'a da su ka ba su hannu, amma mu baka ba mu hannu ba. Sai manzon Allah ce inni la usafihu nisa, ni ba na yin musafaha, ba na haɗa hannu da hannu tsakanina da mace wadda take ajnabiya. To kaga wannan kana da dalili a kai. Ya halatta abin da waɗansu yan uwa suka rinka yi, suna ta yin addu'a cikin dare daidai lokacin da ake dab da yin zaɓen Amerika, Allah ka yarda George Bush, ya halatta ko bai halatta ba? A hakikanin gaskiya kila wani zai ga cewa to ai da John Kerry da George Bush da arna ne.
Saboda haka to amma in mutum yana da tabbacin akwai dama dama tattare da wani, babu laifi ya roki Ubangiji ta'ala, Ubangiji ya bayar da nasara ga wanda ake ganin dama daman tattare da shi. Amma ni a fahimta ta babu wani dama dama tsakanin guda biyu. Zaɓe da ya riga an kare. Zaɓe da ya riga an kare, domin ka'idar shugabancin Amerika ba wai ƙuri'u ne akan titi suke yin shugabanci ba. Wani cycle ne, wata da'ira ce ta waɗansu Yahudawa ƙididdigaggu sanannu wanda su ne suke tabbatar da waye zai ci zaɓe waye zai faɗi, ko an ki ko an so. Duk maganar demokarasi ƙarya ce, wa a ce sun yi ci gaban da ba maguɗi a Amerika? Sai dai kila a wani mataki na zaɓe na gwamnonin jihohi ko 'yan majalisar jihohi ko na tarayya, amma a mataki na shugaban ƙasa tsabar fasha ce take sa a ci zaɓe. Ina fata an fahimta. Waye fi kusa da Yahudawa, waye zai tabbatar da matsalolin Gabas ta Tsakiya a yadda suke, kare kawo musu wani canji da Falastina za su samu sauƙi sauƙi. To wanda ya fi wannan ra'ayin da kawo akan wannan shine aka fi sa masa ran ya ci zaɓe, ba wai yana da goyon baya ko baya da goyon baya. Da haka ni ban ga wani bambanci ba da mutane suka yi ta cewa George Bush fa da na yi ta samun touch daga wajen ƴan uwa, kai join din mu wajen abin nan, join us dangane da addu'a Allah ta da George Bush. Wane ne ƴan uwa sun yi ta raba wannan, har in wani ya aiko ma ya ce ka raba mutum 10, mutum 30, mutum kaza. A gaskiya ni ban ga wani bambanci ba tsakanin wancan da wancan, duk dai gauta ja ne. Ina fata an fahimta. Duk wani wanda ya kai matsayin ya kama shugabanci a Amerika to zai tsiya, kuma ba zai zama maslaha ga musulmi ba. Akwai matsala sosai da sosai a shugabancin Amerika. Allah tsare mu. Wannan yana tambaya kan cewa idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya har aka yi wajen shekara 5 tsakaninsu da juna, sai kuma ta haihu sai aka ce wannan ɗan nashi ne. Shin wai gaskiya ne cewa matuƙar rabuwarka da matarka bai wuce shekara 5 ba duk ɗan da za ta haifa a cikin wannan shekarun nata ne? A ba za mu saki wannan zance ba haka kawai kaulan wahida. Wanda suke faɗin wannan zance mai yiwa sun leko wata magana ce daga cikin maganganun malaman fikihu wanda suke magana akan aqallu muddatil hamli da kuma atwalu muddatil hamli. Menene mafi ƙarancin dadewa da jariri yake a ciki a haife shi a musulunci? Wannan malamai sun yarda cewa mafi ƙarancin lokaci da jariri ke a ciki a haife shi wata 6. Babu yanda za a yi a haifi yaro a abin da bai kai wata 6 ba, lalle sai ya kai wata 6. Da haka idan ka auri mace sai muka yi ƙididdigar lokacin haɗuwarku da ita zuwa yanzu wata 6 tur ta haihu, baka da ikon ka ce ba ɗanka ba ne. Ina fata an fahimta. Dole ɗanka ne, ko ka ki ko ka so. In kuka ce ba ɗanka ba ne, to sai dai in ku yi li'ani. Wannan aje kotu ka yi rantsuwa ku yi li'ani kai da ita. To ka barrantar da wannan, ba za mu ce dole ɗanka ba ne ba, amma ba ka da ikon kin karɓan wannan ɗan. To ko menene aktaru muddatil hamli, mafi tsawon lokaci da ciki yake a haife shi? To shine malamai suka saɓani, waɗansu suka ce wata 12, waɗansu suka ce shekara 2, har akwai wanda suka kai shekara 5. Akwai ma wanda suka yi ta kirgo waɗansu malamai shahararru irin suka tada su wane ne da za a ce mahaifiyarsa ta ɗauke shi a ciki shekara 4, wani a ce shekara 5 ko na makamancin haka. To amma dukkan su wannan istihadat ne, babu nasi akai karara. To in mun ɗauki wancan magana cewa aksar muddatul hamli shine a shekara 5 ko shekara 4. To sai mutum ya rabu da matarsa, kuma ya rabu da ita shekara 4 sai ta haihu. Lalle ne kawai da ta haihu sai mu ce ɗansa ne? A in tun da ya sake ta har aka yi shekara 5 ɗin nan ba ta yi jinin al'ada ba, sai kawai ta haihu, to kaga ɗansa. Amma ya sake ta, ta yi jini 1 2 3 ta fita daga idda, kuma sai ta haihu, kuma sai mu ce ɗansa ne? Dan ga ka'ida idan mace tana da juna biyu ba ta yin jinin al'ada. Wannan shine zance mafi inganci cikin zantukan malamai. Akwai malaman da ke ganin cewa idan mace na da juna biyu ta iya yin jinin al'ada. In cikin yana wata 3 za ta iya yin kwana 15 zuwa 20, idan cikin ya kai wata 6 za ta iya yin kwana 20 zuwa 25. Waɗannan gaskiya babu nasi akai, babu dalili akai. Asali ma wato likitanci ya tabbatar da hakan ba ta yiwuwa. Kuma shine ma abin da zaka iya kalatowa cikin nassin hadisi ko kuma cikin ayoyi na Alqur'ani, musamman ayoyin da suke magana akan jinin al'ada, akan idda. Ubangiji ta'ala ya bayar da idda na matar da take yin jinin al'ada cewa idan an sake ta za ta yi idda ne ta hanyar jini 3. Idan mace ba ta jinin al'ada saboda bata kai ta fara ba ko kuma ta manyanta har ta daina, in an sake ta iddar ta shine wata 3. Idan mace tana da juna biyu sai Allah ce iddar ta shine haihuwarta. A sai in mai juna biyu tana yin jinin al'ada Da sai a ce ya tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, ai za ta jini uku kenan. To amma tunda ba ta yin jini, sai Allah madaukakin sarki ya mayar da iddar ta shine haihuwarta. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Wannan shine zance mafi inganci tangararan a cikin ayoyi. Dan haka a nan gurin kaga yan har matarka ka an sake ta har ta yi jini ɗaya biyu uku ta gama idda, amma tana nan tana tazarci, bayan shekara 5 kuma sai ta haihu, ko sai mu ce ta mijinta na farko ɗansa ne. Amma idan muna da tabbacin ba ta yi al'ada, to wannan ɗansa ne. Nan ne za mu iya samun masaka tsinke wajen cikin maganar kina, amma ba haka babu yadda za mu ce wani abu. Me ya matsayin mota ko gida da uba ke baiwa ɗansa yayin da yake raye? Idan an zo yin gado ya za a yi? Ina jin mun taɓa yin bayani a nan cikin karatu, ko da ba wannan shekarar ba, cewa ba shi halatta uba ya keɓanci wani cikin ‘'ya'yansa da babbar kyauta ba tare da ya baiwa sauran ba. Ba shi halatta uba ya keɓanci wani cikin ‘'ya'yansa da wata babbar kyauta. Ku fahimci kalmar babbar kyauta. Wato idan ‘yar karamar kyauta ce babu laifi. Dan ka ba wannan naira 5, ka ba wancan naira 10, wancan zai tafi makaranta, ka ɗauki naira 20 ko 40 ka ba shi kuɗin mota, shi kuma wannan jariri ne a gida bai fara zuwa makaranta ba, dole sai ka ba shi. Wannan baya da lafiya, ka kashe asibiti an kashe masa 1000, 1500, shi kuma wannan lafiyar sa kalau, dole shi kuma sai ka ba shi 1500. Amma haka kawai ana zaune lafiya, ka ɗauki gida ka baiwa wane, ka ɗauki mota ka baiwa wane, to dole ne sauran kowa sai ka ba shi gida, kowa sai ka ba shi mota. Ina fata an fahimta. Wannan shine adalci da musulunci. Ga hadisi na Nu'man bin Bashir wanda yake cikin Sahih Bukhari. Uba ne zai bai wa ɗansa kyauta shi kaɗai ya hana sauran, sai kira manzon Allah zama shaida. Sai manzon Allah ce dukkan ƴaƴanka ka ba su? Yace a'a. Sai ya ce to ni ba zan ba da shaida akan zalunci ba, sai dai ka ba kowa sannan in zama shaida, amma in baka ba kowa ba kawai wannan zaka ba banda wancan ba zan ba. Ta iya yiwa wannan dan babba ne ya isa aure, zaka ba shi gida, ka yi masa aure zaka ba shi gida, ka yi masa aure zaka ba shi mota. Wancan yaron dan ƙarami ne dan shekara 5, wancan dan wata 5, wancan dan wata 7. Kaga babu yadda za a yi a ce nan gurin suna da buƙatar gida a halin yanzu. To a nan gurin ba kyauta zaka bai wa babban ba, ba za ka ba shi gida ko mota. Gida nawa ne, kai ɗana ne, na maka aure ka zauna a ciki, amma gida ni ne mai shi, ban baka ba. Mota ma gashi ka shiga dan buƙatar ka shiga mota ta kama, amma ba taka bace ta wace. Wannan ya halatta. Kaga daga zaran lokacin da Allah ya karɓi rayuwarka, gidan nan ya shiga cikin lissafin kayan gado, motar nan ta koma cikin lissafin kayan gado, duk za a saka ka a raba gado. Amma idan ka ce ka ba shi gida, ka ba wancan mota, to ƴan ƙanana ƴan wata 5 6 ƴan tara guta ƴan ƙanana, su kuma lokacin da zaka mutu dama waɗancan duk suna da gidaje da an babba su, su ba su gidaje ba, kuma a zo a yi raba daidai tsakaninsu da waɗannan ƙanana, kaga ai zalunci ya ce. Saboda haka a nan ya kamata iyaye su yi hatara game da wannan. Duk wanda yake da ƴaƴa manya da suka kai a ba su motar shiga, to ba kyauta zai ba su, sai fa in zai bai wa ƙananan su ma motoci. In zai ba da gidaje ba kyauta zai ba su ba, sai fa in zai bai wa ƙananan su ma ya ba su gidaje ɗin da motoci. Sai dai ya ce ga gida ka zauna a matsayin aro, ni mahaifinka na baka gida aro, ga mota aro, wannan ya halatta. Dan ya kai ya shiga ne, wancan ma ya girma ya kai ya shiga sai a bashi. To wannan shine gida. Kuma sannan idan ka tashi yin rabo na kyauta, to kar ka haɗa shi da gado. Akwai bambanci tsakanin kyauta da ka bayar kana da rai da gado da za a ci bayan mutuwar. Gado da za a ci bayan mutuwar ka za a raba ne lizzakari mithlu hazzul unsayin. Da ɗa namiji yana da kasan mace biyu. Amma yayin da za ka yi kyauta daidai da za ka bayar, ba bambanci tsakanin mace da namiji. Idan ya'yanka biyu ka ba namijin mota, ita ma matar sai ka ba ta mota. Kar ka ce ayo ai suna gidan aure, me za ta yi da mota? Aka ba ta mana, ba sai ka sayar ba. Idan ka ba ta ce ba za ta shiga ba, za ta sayar, za ta sai fuloti a wani waje, za ta sai wani abin nan, za ta sai hannun jari a wani kamfani. Ya halatta ko bai halatta ba? Ai ta ma ƴarka ce, tana dangantuwa zuwa gare ka, kuma kyauta ce ba gado ba. Gado ne za a ce namiji rabon mace biyu, amma kyauta daidai wa daidai za ka bayar. Ina fata an fahimta. Dai sau da dama masu 'ya'ya maza da mata sukan fifita maza ta wannan fuskar, ko ba wai dan suna kin matan ba ne ba, a'a saboda sun jahilci hukuncin. Sai su ɗauka to ai ita mace matsalolin ta ba su da yawa, kuma sannan ma za a mata aure tana gidan aure, shi kuma wannan shine zai zo nemo mace ya aure, wannan ai dai yarka ce, wannan ɗanka ne, wannan ɗanka, dole ka ba su daidai wa daidai. Dangantuwar duk ɗaya ce tsakanin ka. Mai wannan tambayar yana cewa Wai da Allah akwai waɗansu ka'idoji da ake bi dan a yi tafsirin Alqur'ani, ko kuma kawai mutum na tafsiri ne da ya ga dama? Ina jin wannan mai tambayar shi ma dai akwai abin da yake nufi ne da a isa kawai mutum ya zo ya abu yadda ya ga dama babu ka'idoji, ai ba zai yi wannan, musamman ta'amuli da littafin Allah Alqur'ani mai girma. Sannan sharadi ne wanda zai tafsirin Qur'ani ya zanto ya haddace Alqur'ani, ko kuma ya al'amari yake, wani irin littattafai ya kamata mutum ya dogara da su wajen tafsiri? Ya dan uwa, a takaicen takaicewa, tafsiri yana ɗaya daga cikin mafi muhimmancin ilimi daga cikin ilimomi da suke dangantaka da addinin musulunci, kuma yana daga cikin ilimi mafi faɗi daga cikin ilimomin da suke da alaka da addinin musulunci. Kuma tafsiri ko shakka babu yana da buƙatar mai shi ko da bai haddace Alqur'ani gaba ɗayansa ba, ya haddace kaso mai yawa a ciki, yana da kuma laushi a cikin Alqur'ani ta yadda zai iya kakkamo waɗansu wuraren. Ya kamata ka fahimta cewa kowane irin ilimi daga cikin ilimomin da suke da alaka da addinin musulunci makamashi ne wajen fahimtar tafsiri. Ilimin hadisi makamashi ne wajen fahimtar tafsiri. Ilimin nahau, ilimin fiqh, ilimin sira, ilimin tarihi, dukkan su makamashi ne wajen fahimtar tafsiri. Duk ilimin da yake da alaka da harshen larabci da nahau da sarfu da balaga da adab, waɗannan dukkanin su makamashi ne wajen fahimtar tafsiri. Babu yanda za a yi mutum ya fahimci tafsiri baya da abin da ake kira ulumul lugha, wato ilmomi da suke da alaka da harshen larabci, nahwu, sarf da balaga da adab. Arud ba dole ba ne ba a cikin tafsiri, ba ma dole ba ne a cikin larabci, dan ba kowa ne ke iya yin waƙe ko waƙa a cikin larabci ba. Shi kuma arudu yana da alaka ne da waƙe. To amma waɗannan dukkaninsu suna da alaka da tafsiri, suna da alaka da ilimomi na addinin musulunci. Na sha buga misalin kan cewa za ka iya zuwa ka samu mutum a gida da littafin ka na nahawu, za ka karanci nahawu a wurinsa, Qatrun Nada na Ibn Hisham ko Alfiya ta Ibn Malik. Babu wani abu wanda yake sunan shi wayo, ko ya iya ne ko bai iya ba. In bai iya ba dole ya baka uzuri, ko ya maka wayo. Ya baka uzuri shine ce wallahi ban gaskiya wannan ilimin yana dan zurfi, ya kamata ka je wajen wani. To wannan mai adalci ne cikin malamai bai ce maka. Amma wanda yake da wayo dabara zai maka, ya ce ai baka kai ka karanta wannan littafin ba, ya mai da kai wani can na ƙasa. Ku yi ta jayayya da shi, kai kana cewa kai kai, shi kuma na cewa baka kai ba. Kaga sakamakon shine dai malam ya maka umarni ka kibi. Kaga nan yayi wayo ne, ya rufe maka al'aurarsa, bai ce maka bai iya ba. To kaga mutumin da ka je wurin sa zaka karanci nahwu baka bai iya ba, ko ka je zaka yi balaga a wajen sa bai karanci balaga ba, dole ba zai iya karantar da kai ba, dole ya kautar da kai. Ko ka je zaka yi adab, ko ka je zaka yi fiqh, ko ka je zaka yi usulul fiqh ko mustalahul hadith ko karatun sira, duk bai iya waɗannan ba. To amma wato ya iya wani abu ne daga cikin waɗannan guda ɗaya, ko dai ya iya fiqh kadai bai iya sauran ba, ko nahwu kadai bai iya sauran ba, ko ya san wani ɓangare na mustalahul hadith kadai bai san sauran ba. To tunda bai san sauran ba, babu yadda za a iya yin tafsiri. Amma abin mamaki gashi ka je bai ɗaya iya bai iya sauran ba, amma da wanda ka je wurin su da nahawu bai iya ba sai fiqh, da wanda ka je wurin su da fiqh bai iya ba sai nahawu, da wanda ka je wurin su da balaga bai iya ba sai adab, da wanda ka je da adab bai iya ba sai balaga. Dukkanin su in azumi yayi kuma suna tafsirin Qur'ani. Shi ko tafsirin Qur'ani yana nufin sai kana da makamashi a cikin duka sauran. Yana fata an fahimta. Yana da makamashi a cikin duka sauran. Yanzu da ka ɗauki tarihi a matsayin sa na ilimi, usul ɗinsa gaba ɗaya suna cikin Alqur'ani. Tarihi a matsayin sa na ilimi. Idan ka ɗauki sira, usul ɗinta yana cikin Alqur'ani ne. Da ka tambaye malaman sira menene wato maɓuɓɓugar ilimin ku na farko, za su ce kitabullah. Haka in ka samu malaman tarihi, haka in ka samu sauran ɓangarorin ilimi. Da haka gaskiya tafsiri yana da faɗi, yana kuma da matuƙar wato wahala, yana da buƙatar tsayawa mutum ya karanci shi sosai. Idan ko kun ɗauki tafsiri shine a fassara kalma daga Hausa zuwa ga Larabci, wa tilka hujjatuna, wacce ita ce hujjar mu, atainaha Ibrahima, muka biya Annabi Ibrahim ala qaumihi, akan mutanansa, narfa darajatu man nasha mana in kun ɗauka wannan shine tafsiri to kun yi kuskure. Wannan in kuka ɗauka a matsayin wannan shine tafsiri to kun yi kuskure. To da yawa daga cikin mutane sun ɗauka wannan shine tafsiri. Wannan tarjama akwai malaman da ba su yadda ma kaiwa Alqur'ani haka. Dole idan ka yi wannan sai dai ka faɗa a matsayin kana ba mutane ma'anar kalmomi, bayan ka dire to sai ka tsaya sai ka yi bayani yadda za a fahimta, to shine tafsirin. Domin in kai wannan kawai kai shiru ka sa mutane kun fahimta, za ga su fahimta. Amma in kai bayani sai ga an yi mai sai an fahimta. To wannan bayani shine. To wanda bai yi wannan bayanin ba shine tafsiri, to sai ya cike gurbin da labarai da ababen dariya da labarai Da kissoshi da su ko mutane ba sa iya ganewa, sai a wuce a ce mun je wurin tafsiri, kuma ka je wurin kissoshi ne da labarai kawai, amma ba tafsiri ba hakikanin gaskiya.
Na'am.
Wallahi tafsiri yana da matuƙar faɗi sosai da sosai, ilmomin sa suna da faɗin da su, kuma kowane fanni da ka sani akwai littattafai da za su taimaka maka. Littattafan ulumul Qur'an akwai buƙatar ka karance su karanta mai kyau. Mafi karanci ka karanta littafi guda biyu na ulumul Qur'an: Al-Itqan fi ulumul Qur'an na Imam Suyuti, Al-Burhan fi ulumul Qur'an na al-Imam Az-Zarkashi. Mafi karanci waɗannan littattafan kana da ta'amuli da su. Mafi karanci a ɓangaren at-tafsir bil ma'thur, alal aqalli kana da Ibn Kathir, alal aqalli kana tafsir al-Baghawi. A ɓangaren abin da ake kira at-tafsir al-fiqhi, alal aqalli kana tafsir al-Qurtubi. Mafi karanci kenan. A ɓangaren abin da ake nufi at-tafsir al-lughawi ko an-nahwi was-sarfi, alal aqalli kana da al-Bahr al-Muhit na Abu Hayyan.
Na'am.
Mafi karanci kenan. Abin da ya shafi balaga da mu'jizan Qur'ani, alal aqalli kana tafsirin Zamakhshari al-Kashshaf. A ɓangaren wanda suka jama'u bainal tafsir bil riwaya wad diraya, alal aqalli kana da Mahasin at-Ta'wil na Jamaluddin al-Qasimi. Alal aqalli kana da Fathul Qadir al-Jami' bayna fannay diraya war riwaya min ilmi at-tafsir, wato na Muhammad bin Ali ash-Shawkani. A ɓangaren kaza kana da kaza, a ɓangaren kaza kana da kaza. Alal aqalli tafai na tafsiri mafi karanci a labirarin ka a samu 15, kuma 15 din ba wanda kai ado da su akan kanta ba, kana karanta su, kana duba su, kana nazarin su. Ba haka mutum yake zuwa ya faɗi molanka ba, dole sai mutum ya karanta ya karanta sannan ya faɗa. In ba haka babu yanda za a yi ya bai wa littafin Allah haƙƙinsa. To kuma ya kamata mai tafsiri ya samu tsoron Allah a cikin zuciyarsa, kuma yana yawan fakewa zuwa ga Allah, yana tambayar sa, yana roƙonsa ya masa fatahi, ya haskaka kirjinsa wajen fahimtar maganganunsa. To wannan yana daga cikin abin da yake dole ne mutum ya same shi kafin a ce an samu tafsiri. Daga nan takardu ne guda biyu waɗannan. Wannan wani basarake ne daga jihar Adamawa, daga Song local government, ya rubuto takarda. Takardar ka ta same ni, na gode ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi, da bayanai masu kyau a ciki, na gode matuƙa. Wannan kuma wata yar uwa ce ta rubuto daga university na Maiduguri akan batun lakcar za a yi gobe da kuma bayar da shawara kan abin da suke ganin ya kamata a yi lakcar din akai. Takardar ki ta same ni, kuma zan yi nazarin shigar da waɗansu ababai daga cikin ababen da kika rubuto. Sannan kuma akwai wani uwa da ya rubuto doguwar takarda shafi 2 ko 3, shi ma daga university na Maiduguri, yana mai ba da shawarwari kan waɗansu abubuwa, ya ce amma idan halin ƙarin bayani ya kama to zan iya neman shi. To ina neman ka ɗin, in za ka zo wajena ka iya zuwa jibi Lahadi, jibi Lahadi ƙarfe 2 daidai na rana, kar ka wuce ƙarfe 2. In ka wuce ƙarfe 2 baka ganni ba, kar ka ji haushi na, kai ne ka wuce ƙarfe 2 jibi Lahadi dan Allah kai. Mun tsaya a ƙarshen aya ta 82, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Za mu tashi kan aya ta 83.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Lafazin tilka yana komawa ne zuwa ga tattaunawar da ta faru jiya wadda muka karanta tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salam da mutanensa. Wato falamma janna alaihi al-layl ra'a kawkaban qala hadha rabbi, har ya zuwa falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi, falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar. Wannan tattaunawa da suka yi har ya zuwa inda ya ce wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana fa ayyul fariqayn ahqqu bil amn in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Waɗannan al'amura gaba ɗaya su ne Allah ya ishara zuwa gare su cewa wa tilka, waɗancan lamurra da kuka ji, hujjatuna su ne hujjojinmu, atainaha Ibrahima, waɗanda muka bayar da su ga Annabi Ibrahim. Ubangiji ta'ala ne ya lakkana hujja akan harshensa ta yadda zai faɗi magana abokin adawa ba zai iya ture ta ba. Ala qaumihi, akan mutanen. Narfa'u darajatin man nasha, lalle muna ɗaukaka darajojin wanda muka ga dama, wato mu fifita shi akan wani. In rabbaka hakimun alim, lalle Ubangijinka shine Hakim mai hikima, sannan kuma alim masani.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub, mun bashi baiwa ta Annabi Ishaq a matsayin ɗa, wa Yaqub da kuma annabi Yaqub a matsayin jika. Shine wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihin wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa awhayna ilayhim fi'l alkhairat wa iqama as-salati wa ita'a az-zakah wa kanu lana abidin wa kanu lana abidin. Wato mun bashi Annabi Ishaq, sannan mun bashi jika Yaqub. Kullan hadaina, kowanne ɗaya daga cikin su mun shiryar da shi shiriya khassa bayan shiriya amma. Akwai shiriya amma, wato mutum ya zama shiryayye ke mutsatse, ana nufin musulmi. Akwai kuma shiriya khassa, shine bayan kasancewar ka musulmi a mai ka annabi ko manzo. Kullan hadaina, kowanne daga cikin su mun shiryar da shi da musulunci, mun shiryar da shi da annabtaka da kuma manzanci. Wa nuhan hadaina min qablu, haka annabi Nuhu alaihi salam mun shiryar da shi min qablu, tun kafin Annabi Ibrahim da Ishaq da Yaqub. Wa min zurriyatihi, daga cikin zurriyarsa Dawud, akwai annabi Dawud wa Sulaiman wa Ayyub wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kazalika najzil muhsinin, kamar haka ne muke yin sakamako ga masu ihsani. Wa Zakariya, annabi Zakariya, wa Yahya wa Isa wa Ilyas, kullum min as-salihin, kowanne daga cikin su yana cikin salihan bayi. Wa Isma'ila wal Yasa'a, a wata qira'a wal Laysa'a, ko kace al-Laysa ko al-Yasa duk ɗaya ne. Wa Yunus da kuma Yunus, wa Luta da kuma annabi Lut. Wa kullan, kowanne ɗaya daga cikin su faddalna alal alamin, mun fifita shi akan halittun zamaninsa ko mutanen zamaninsa. Wa min aba'ihim, daga cikin iyayensu, wa zurriyatihim, da kuma zurriyarsu, su ne ƴaƴa da jikoki, wa ikhwanihim, da kuma ƴan uwansu, yayyansu ko kannansu. Wajtabainahum, duk mun zaɓe su, wato mun fifita su. Wa hadainahum ila siratin mustaqim, mun kuma shiryar da su zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. To ana akwai abubuwa guda uku da ya kamata mu lura. Abu na farko, lokacin da Ubangiji ta'ala ce kullan hadaina wa nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyatihi, lafazin min zurriyyatihi menene inda lamiri ke komawa? Yana daga cikin zurriyarsa. Zurriyarsa shiwa shi Annabi Ibrahim ko kuma shi annabi Nuhu alaihi salam. Ina fata an fahimta. Ma'ana min zurriyatihi, yana daga cikin zurriyarsa. Waye ke cikin zurriyarsa? Dawud, Sulaiman, Ayyub, Yusuf, Musa, har zuwa ƙarshen waɗanda aka ambata. Idan mun ce lamiri na komawa zuwa ga suna mafi kusanci, wato ad-damir ya'udu ila aqrab mazkur, to sai zanto wa min zurriyatihi lamiri na koma zuwa gaba annabi Nuhu alaihi salam, dan shine a kusa. Wa nuhan hadaina min qabl wa min zurriyatihi, ay min zurriyyati nuhin. Haka waɗansu malamai suka ce ad-damir ya'udu ila aqrab mazkur. Waɗansu malamai suka ce a'a, ai gaba ɗaya Annabi Ibrahim shine sahibul qissa, qissar tashi ce. Da haka wa min zurriyatihi lamiri na koma zuwa gaba Annabi Ibrahim alaihi salam. Ina fata an fahimta. Wa min zurriyatihi Dawud wa Sulaiman wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin.
Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin. To a nan gurin wanne ne zancen da yafi kusa tsakanin mu ce min zurriyatihi lamiri na koma zuwa ga Annabi Ibrahim, ko mu ce na koma zuwa ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam? Da yawa daga cikin malamai suka ce wato zai fi kusa a ce lamirin na komawa ne wato ainihin zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam, dan shine sahibul qissa. Ina fata an fahimta, wato shine sahibul qissa, dan haka lamirin na koma zuwa gare shi. To amma tambayar da malamai suke kawowa a nan gurin shine, a cikin waɗanda aka yi kididdiga an ambaci Annabi Isa alaihi salam, an gane ko, wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin. Annabi Isa alaihi salam shin yana cikin zurriyar gidan Annabi Ibrahim? Abin da yasa suke kawo wannan magana shine suka ce idan kana da ɗa namiji a iya danganta shi cikin zurriyarka, haka jikanka wanda ɗanka namiji ya haifa shi ma a iya danganta shi cikin zurriyarka, amma jikanka wanda ƴarka mace ta haifa baya cikin zurriyarka. Don haka idan an tashi mara gado, ibnul ibn yana cin gado, ina fata an fahimta. Haka bintul ibni ita ma tana cin gado, wato mace wadda ɗanka namiji ya haifa tana cin gadonka, ina fata an fahimta. Amma ibnul bint, wato ɗa wanda jikarka ta mace ta haifa ba zai ci gadonka. Haka ɗanka wanda ƴarka ta mace ta haifa, kaga jikanka kenan wanda ƴarka ta mace ta haifa ba zai ci gadonka. Dan ka'ida dangantaka tana bin ɓangaren uba ne ba ɓangaren uwa ba, ina ba zan fahimta. Da haka suka ce banuna banu abna'ina wa banatuna banuhunna abna'ur rijal al-aba'idi. Ma'ana idan kana son ka san su waye ƴaƴanmu, su ne banu abna'ina, dukkan ƴaƴan da ƴaƴanmu maza suka haifa to wannan ƴaƴanmu na ƴaƴanmu ne. Wa banatuna, amma ƴaƴanmu mata kuwa banuhunna, dukkan ƴaƴansu abna'ur rijal al-aba'idi, ƴaƴan wani gidan ne can daban ba mu ba, ba ƴaƴanmu ba ne, da haka ba za su ci gado. Ina ba za mu fahimta. To idan ka ɗauki wannan ka'idar a haka, yaya za a sai annabi Isa alaihi salam cikin zurriyar gidan Annabi Ibrahim, tare da cewa shi Annabi Isa hikimar Allah ta kaddara a samar da shi ta hanyar uwa kadai ba tare da uba ba, ko ba a jingina mutum da a ce ɗansa ne sai in ɗansa namiji ne ya haifa ba ƴarsa mace ba. Ina ba ta fahimta. Shi ne suka ce an yi haka ne min babu taghlibi, min bab at-taghlib, wato dan a rinjayar da janibin al'umuma ala janibin al'ubuwa, tunda sha'at qudratullahi subhanahu wa ta'ala ijadahu min ghairi abi, tunda kudran Ubangiji ta zartar da a samar da shi wato ainihin ba tare da uba ba. Ina fata an fahimci wannan. Shine wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratal mustaqim. Sai Allah ce
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
Ubangiji ta'ala ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi, wannan ita ce shiriyar Allah wadda da ita ne yake shiryar da wanda ya so min ibadihi cikin bayinsa. Walau ashrak, inda a ce za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, da dukkan abin da suka kasance suna aikatawa ya rushe ya lalace. Da aka ce walau ashraku, ana magana ne fa da annabawan da bayanin su ya gabata. Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Dawud, Sulaiman, Yusuf, Harun, dukkanin su ne Allah ce walau ashraku, inda a ce za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, da duk abin da suke aikatawa ya rushe. Wato sai wannan ya nuna shirka tana rushe dukkan aikin da dan adam zai. Dan haka Ubangiji ta'ala ya ce da manzon sallallahu alaihi wasallam, wa laqad uhiya ilayk wa ila alladhina min qablik La in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Ma'ana mun yi wahayi zuwa gare ka, kuma mun yi wahayi zuwa ga annabawan da suke kafin ka. Inda a ce za ka yi shirka a cikin aikinka, da gaba ɗaya aikin da kai ya rushe, kuma da ka zanto cikin wanda suka yi hasara. Malamai suka ce an faɗawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wannan magana ne bisa ga sharadi. Allah ya san cewa manzansa sallallahu alaihi wa sallam ko wani annabi cikin annabawansa babu yadda za a yi ɗaya daga cikin su yayi shirka. Amma jingina magana zuwa gare su cewa inda za su yi da kaza za ta faru, ana yi ne don saboda ɗaiɗaikun mutane su faɗa ku, wato su shiga taitayin su kada wanda ya kuskure yayi shirka. Domin ko da mutum ya kai matsayin annabtaka, inda zai shirka aikinsa zai rushe, to yana ga wanda shi ke ba annabi ba. Wannan na nuna munin shirka kenan a cikin addinin musulunci. Ulaika alladhina atainahumul kitaba, waɗancan su ne waɗanda muka baiwa littafi, ko ka ce littattafai. Alkitab wato a nan al din ismul jins ce, lam alif da lam ce jinsiyya, waɗanda muka ba su littattafai, wal hukuma ko muka ba su hukunci a hannu, wan nubuwa ko muka ba su annabtaka. Fa in yakfur biha haula'i, in waɗannan, ana nufin waɗannan kafiran da kake raye da su kai wannan annabi, in suka kafircewa annabtakar da aka baka ko annabtakar da aka baiwa annabawan da suka wuce a baya wanda ake baka labarin su, faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Hakika mun tattali waɗansu mutane biha dan yin imani da annabtakar wanda yake laysu biha bikafirin, su ba za su kafirce. Abin nufi idan mutanen Makka sun kafirce maka, Allah ya ce mun tattali waɗansu mutane su za su yi imani da kai. Idan mutanen Makka sun ki taimakon ka, mun tattali waɗansu mutanen da za su taimake ka. Idan ba su ba da gaskiya da kai ba, mun tanadi waɗansu mutanen da za su ba da gaskiya da kai. Abin nufi dai mai da'awa ya yi da'awa, amma Ubangiji ta'ala ne ke da ikon kimsa shari'a a cikin zukatan masu sauraro. Kuma daidai lokacin da wani zai tashi adawa da da'awarka ba dare ba rana, ya yi amfani da mukaminsa da matsayinsa wajen ya yaƙe ta, a daidai lokacin Ubangiji ta'ala zai zaɓa maka waɗansu sojojin da kai baka san su, suna ta yin aiki dare da rana dan da'awar ta ci gaba. To wannan yana daga cikin taimakon da Allah ke biyo gaskiya. Kuma galibi gaskiya takan samu wannan taimako ne kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke faɗa cewa bayan ƙarya ta bunƙasa, ta kai wani matsayin da ake ganin ba wanda ya isa ya lakace mata hanci. Mutane sun ma riga sun ɗebe tsammani, kawai gaskiya ba ta da ta cewa, dan ƙaryar ta fi ta mazajen da suka fito fili suke tsare ta, masu matsayi, masu mukami, wanda ake jin tsoron su, ake kamba masu, ake ba su kaza. To ana cikin wannan yanayin ne sai gaskiya ta zo don ta nuna mu'ujizarta, sai ta murkushe ita waccan ƙarya ɗin. Bayan ƙaryar ta yi ƙarfi, bisa ga ka'idar bal naqdhifu bil haqqi alal batil fayadmaghuhu fa idza huwa zahiq wa lakum al wailu mimma tasifun. Ubangiji ta Allah ce mukan aiko da gaskiya akan ƙarya sai ta murkushe ƙaryar, sai ka nemi ƙarya ɗin ka rasa. Bayan ko da je da shekaran jiya ita take da ta cewa, ita take da tasiri, amma kuma daga ƙarshe kuma Ubangiji ta'ala ya turo gaskiya ta murkushe ta, ta fi ƙarfinta. Fa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin ulaika alladhina hada Allah. Waɗannan kuma su ne waɗanda Ubangiji ta'ala ya shiryar da su. Ana nufin waɗancan annabawa Ubangiji ya shiryar da su shiriya amma da kuma shiriya khassa. Fa bihudahu muqtadi, kai riko da shiriyar su ko kai koyi da shiriyar su. Wannan ke nuna falala da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akan sauran dukkanin annabawa. Da an yi kididdiga su, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Dawud, Sulaiman, Yusuf, Musa, Harun, duk an yi kididdigar annabawa sai aka ce ulaika allazina hada Allah, lalle waɗancan su ne waɗanda Allah ya shiryar da su. Fa bi hudahu muqtadi, kai koyi da shiryar su. Malamai suka ce sananne ne, babu yanda za a yi Allah ya ce da annabi yi kaza, annabi ya ki. Tunda Allah ya ce yi koyi da shiryar su, to lalle annabin yayi koyi da shiryar su. To abin da wannan ke nunawa, yana da shiriya irin ta annabi Nuhu, yana da shiriya irin ta Annabi Musa da annabi Harun da Yusuf da Dawud da Sulaiman da Zakariya da Yahaya, dukkan annabawan nan gaba ɗaya abin da kowa ya fice da shi wanda shine kasan shi na annabta, annabi ya sa wannan rigar shi ma ya hau wannan matakin. Shine suka ce tajamma'a fihi ma tafarraqa fi ghairi, abin da aka rabawa sauran shi kuma sai aka hada masa duka a karan kansa. Fa bi hudahu muqtadi. Shi yasa Abdullah dan Abbas da ya karanta cikin suratu Sad wurin da ake yin sujada, Fa ghafarna lahu zalika wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Ya faɗi ya sujada, ko kuma aya da take wannan fa karra raki'an wa anab, ya faɗi ya sujada, aka tambaye shi me yasa kai? Yace ba ni da shakkar cewa annabi yayi. Aka ce kana da hadisi kaga annabin yayi? Yace ba ni da shakkar yayi, ko da ba ni da hadisi, ko da ban gani ba. Sai me hujjarka? Yace ai Allah yana ba da labarin annabi Dawud ne yayi sujada a wajen ku. To kuma annabi Dawud yana ɗaya daga cikin waɗanda suratul an'am ta lissafo, wa min zurriyyatihi Dawud wa Sulaimana. Kuma aka ce da annabi a ƙarshe ulaika allazina hada Allahu fa bihudahu muqtadi. Ce waɗannan kai koyi da shirye su. Yace ban shakka tunda Allah ya ce annabi ya koyi da shirye su, annabin yayi, ko na gani ko ban gani ba, ko a gabana ko ba a gabana ba, dan haka tunda ina da tabbacin yayi ni ma zan yi. Ina fata an fahimta. Ma'ana wannan na nuna falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sauran annabawa da suka wuce gaba ɗaya. Abinda Allah ya ba su ya rarraba musu a tsakankanin su, ya haɗawa annabi shi gaba ɗaya a karan kansa. Ulaika allazina hada Allahu fa bihudahu muqtadi. Qul kace da su la as'alukum alaihi ajra, bana roƙon kula da akan saƙon da nake isar muku na addinin musulunci. In huwa illa zikra lil alamin, ba komai ba ne ba wannan wa'azi da nake yi face tunatarwa da gargaɗi da jan hankali lil alamina, wato ainihin ga halittu. Sallace.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
Wa ma qadarullaha haqqa qadri, wato ba su girmama Allah ba hakikanin girman da ya kamata a bashi, ba su siffanta shi ba da siffofi na kamala da suka dace da shi, ba su sa masa sunaye da ya ambaci kansa da su ba, irin sunayen da suke nuna kamalarsa da cika da batsewarsa. Shine ma'anar ma qadarullah haqqa qadri. Iz qalu, yayin da suka rinka cewa ma anzalallahu ala basharin min shay, wai kwata kwata Allah bai taɓa saukar da wani wahayi akan wani dan adam. Wato waɗansu ne suka so su yi jayayyar annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzancinsa. A madadin su yi jayayyar manzancinsa kadai, sai suka yi jayayyar dukkan annabtaka, dukkan ma wani manzanci. Suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay, da dai Allah bai taɓa saukar da kowane irin wahayi akan ma kowane mutum ba, ba ma kai ba, kwata kwata ma tunda Allah yake bai taɓa turo da wahayi ba a bai taɓa sauko da wahayi ba, bai taɓa turo da wani annabi ba. Kaga wannan da'awa ce arida, wato wata da'awa ce mai faɗi wai dan ƙoƙarin rushe manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah madaukakin sarki ya lakkana hujja akan harshen manzansa, ya ce kul, sai da su, man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa, wane ne ya saukar da littafin da Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi, nuran, wato yana mai haske, wa hudan linnas, kuma shiriya ga mutane. Taj'alunahu qaratisa tubudunaha wa tukhfuna kathira. Ku kallo waɗannan fi'ilai guda uku, taj'alunahu, tubdunaha, tukhfuna, qira'a biyu ce akan su. Akwai qira'ar taj'alunahu qaratisa, kuna sanya wannan littafi da aka saukar wa Annabi Musa qaratisa, takadda takadda, ma'ana kuna kwafansa, kuna kwafa a cikin waɗansu takaddu na hannunku. Tubudunaha, ku bayyanar da waɗansu daga ciki waɗanda kuke ganin ba su ci karo da bukatunku ba, Kwa iya faɗa wa mutane, wa tukhfuna kathira, amma ku koye wani kaso mai yawa a ciki, cikin irin hukunce hukuncen da kuke ganin in kun faɗa sun ci karo da bukatunku da soye-soyen zukatanku. Wa ullimtum ma lam ta'lamu, kuma gashi an sanar da ku irin abin da baku sani ba, antum ku din wala aba'ukum, har ma mahaifanku ma ba su sani. Waye ya saukar da wannan littafin da yake a bisa ga wannan tsarin, tunda kun ce gaba ɗaya ma ba a saukar da komai akan kowa ba? Sai Allah ce kulillahu, za su yi shiru, ba za su iya baka ansa ba. Sai ka ce da su Allah ne. Abin nufi Allahu anzala, Allah ne ya saukar da shi. Thumma zarhum fi khawdihim yal'abun, sannan suka ƙyale su fi khawdihim, wato a cikin dimuwar su, yal'abuna, wato suna ta wasa, wato suna wasa da addini, ba su ɗauki addini a matsayin gaske. An fahimta ku? To wannan aya malaman tafsiri sun yi saɓani akan ta. Waɗansu daga ciki suka ce ayar tana magana ne akan kafiran Makka. Su ne da suka so inkar ala basharin min shay, gaba da Allah bai saukar da komai ba akan kowa. Waɗansu malaman suka ce a'a, ayar tana magana ne akan Yahudawa da suke tare da Annabi a Madina, su ne suka yi inkarin manzancin manzon Allah. To sai Allah ya ce man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas, wane ne ya saukar da littafin da Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi? To a nan gurin kowace magana akwai abin da ake lura da ita. Waɗanda suka yi da'awar cewa ayar ta sauka ne kan mutanen Makka sun lura da cewa suratul an'am gaba ɗayan ta Makkiya ce daga farkon ta har ƙarshen ta. Da haka lalle za ta fi dacewa a ɗauka cewa kafiran Makka ne ake nufi da wannan aya. Waɗanda kuwa suke cewa ayar ta sauka ne kan Yahudawa, mahangar su game da hakan, wato ana magana akan littafin da aka saukarwa Annabi Musa, ai musu ilzami da shi. Ai ko kun yadda an saukarwa Annabi Musa littafi, to wa ya saukar da wannan littafin akan shi, tunda kun ce gaba ɗaya ba a saukarwa da kowa komai ba? Kaga ilzamin hujja ake musu. Ina fata an fahimta. To al-Imam Ibn Kathir ya ce a kashin gaskiya idan muka lura, wato ayar za ta fi dacewa a ɗauke ta akan mutanen Makka take magana. Na farko dai suratul an'am Makkiya ce. Na biyu kuma wato Yahudawa ba a san su da inkarin annabtaka ba min haifu iya. Mutanen Makka ne aka sani a tarihinsu suna inkarin annabci. Suna cewa akana linnasi ajaba, Allah ma bai musu da martani, akana linnasi ajaban ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nasa wa bashiril ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim qala al-kafiruna inna hadha lasahirun mubin. Ma'ana su ne suke inkarin annabta tun farko mutanen Makka, amma Yahudawa ba sa inkarin annabta a asalin annabta yadda take, sai dai su ce ba su yarda da manzon Allah ba a matsayin annabi, amma annabtaka din sun yarda da annabtaka. Ina fata an fahimta. Shi wannan ita ce mahangar Ibn Kasir. Kafin sai Ibn Jarir Tabari ma shi ma abin da yake hanga kenan, yana ganin cewa dai ayar tana magana akan mutanen Makka, kila shine zancen da zai furin jayi. Ina fata an fahimta. Ubangiji ya ce man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratis. To idan mun ɗauka akan mutanen Makka take, rigimar shine mutanen Makka kuma bai hada su magana da Taura. Dan me za a ce taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira? Ina fata an fahimta. To a nan ne sai qira'a ta biyu ta zo mana. Qira'ar yaj'alunahu qaratisa wa yubdunaha wa yukhfuna kathira. Yaj'alunahu qaratisa yubdunaha wa yukhfuna kathira. Wato nan wurin da aka gama maganar su mutanen Makka, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan lin-nas. Ita ce tambayar, an gama da su. Amma yaj'alunahu qaratisa yubdunaha wa yukhfuna kathira, shi wannan littafin da aka saka Annabi Musa, Yahudawa suna sa shi, suna kwafasa a cikin takardunsu, yubdunaha su bayyana wani sashi, wa yukhfuna kathira su koye wani sashi. Kaga yaj'alunahu yubdunaha wa yukhfuna duk da damir al-ghaiba wanda ke ya'udu ila al-yahud. Wato ayar dan mutanen Makka ta sauka, amma tunda an yi magana at-taura sai aka kawo labarin yadda su Yahudawa suka mu'amalanci at-taura din, wajen kwafarta cikin littattafai, wajen bayyana wani abu, wajen ɓoye wani abu, abin da ya dace da son zuciya a faɗa, wanda bai dace ba kuma a ɓoye.
To kaga wannan wato ayar tana magana akan su bikin, sai dai asalin sababin nuzulha su ne mutanen Makka, amma kuma Yahudu ambatan sa ya zo cikin ayar ne kadai domin kasancewar suna da alaka da littafin da aka saukar Annabi Musa. Ina fata an fahimta. To abin da waɗansu malamai suka faɗa, amma mun ɗauki kira da tajaluna hu qaratisa, waɗansu suka ce an yi an gama da maganar sai kuma aka dawo ana zargin Yahudu, tajaluna hu qaratisa tubduna wa tukfuna kathira. Wato kaga dai ma'anar za ta iya miƙewa ta. Ubangiji ce man anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa, wa ya saukar da littafin da Annabi Musa zo da shi? Ansar wannan tambayar shine me? Allah ne ya saukar da wannan littafin, shi yasa ya ce qulillahu, sai da su Allah ne ya saukar da shi. To a nan wuri idan ba manta ba wani lokaci mun taɓa bayar da ansa dangane da waɗanda suke kafa hujja da wannan aya wajen halaccin mutum ya ambaci Allah da kalma ɗaya, wanda ke a hakikanin gaskiya wannan aya ba ta zama hujja kan wannan mas'ala. Idan wai qulillahu, Allah ce ka ce Allah, wato sai wannan ya nuna halaccin mutum ya ta Allah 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 a matsayin zikiri, wanda wannan ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan zikiri da manzon Allah ya koyar da duniya zaka samu ya zama cikakkiyar jumla, jumla cikakkiya, sentence cikakke. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Dukkan waɗannan kowanne sentence kalma ce ko jumla cikakkiya, amma kalma ɗaya Allah ko Ar-Rahman ko Ar-Rahim kadai mutum baya furta ta kuma a ce yayi zikiri, dan bata ƙunshi yabo ba, bata ƙunshi kuma kushe ba. Lokacin da kace Allah Allah, to Allah me? Baka ce ba Allahu akbar, Allah mafi girma, kaga yabo ya zo. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, kaga yabo ya zo. Walhamdulillah, dukkan dangin yabo ya tabbata ga Allah, Allah ne ya cancance shi, kaga yabo ya zo. Amma Allah kadai ba yabo ba kushi, da haka wannan ba zikiri ba ne. Kuma kafa hujja da wannan ayar baya zama hujja ke. Dan wannan aya duk da kaga an ce qulillah ba kalma ɗaya bace ba. Dan a cikin nahawu akwai abin da kira takadiri, ka faɗo ta kalma ɗayar kuma ka kaddara ta, ka ƙyale mai tunani ya hararo ta da zuci ko da bai ganta da ido a rubuce ba. Tunda an ce man anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa, wane ne ya saukar da littafin da Annabi Musa ya zo da shi? Anzala alkitaba allazi, wa ya saukar da littafin da Annabi Musa ya zo da shi? Sai aka ce qulillah, abin nufi qulillahu anzalahu. Kalmar anzalahu akwai ta a farkon aya, da haka ba sai an maimaita ta ba a nan gurin. Qulillah ma'ana qulillahu anzalahu ko qulillahu anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa, shine ansa. Ina fata mun fahimta. Al-Imam Ibn Kasir yayi magana mai kyau da na rubuto mu da ita a nan gurin. Yace qala Ali ibn Abi Talha an ibn Abbas. Ali ibn Abi Talha cikin tabi'ai ne, an karɓo magana daga Abdullah da Abbas. Dan Abdullah da Abbas ya ce qulillahu anzalahu. Yace da aka ce qulillahu ɗin nan abin da ake nufi qulillahu anzalahu. Ibn Kasir ya ce wa hadha alladhi qala Ibn Abbas huwa al-muta'ayyin. Wannan abu da Abdullah dan Abbas zai faɗa wajen fassara ayar shine abin da ya zama dole duk wani mai tafsiri ya faɗe shi. Fi tafsiri hadhihi al-kalima, cikin fassara wannan kalma qulillahu, la ma qalahu ba'd al-mutaakhirin, ba abin da waɗansu malaman ƙarshe suka faɗa ba, min wai na cewa anna ma'ana qulillahu, wai ma'anar qulillahu da aka ce ai la yakunu khitabuka lahum illa hadhihi al-kalima, kalimatu Allah, kada ka yi musu wata magana sai wannan kalma ita ce kalmar Allah. Yace wa hadha alladhi qalahu hadha al-qa'il, wannan magana da mai magana ya faɗa yakunu amran bi kalimatin mufrada, ya zama kamar Allah na umarni a yi amfani da kalma ɗaya single word ita kaɗai, mufrada ita kaɗai, min gairi tarkibin, ba tare mutum ya sa ta cikin tarkibi ba. Tarkibi kuma shine jumla fi'liya ko jumla ismiya. Yace wal ityanu bi kalimatin mufrada, mutum ya kawo zance da kalma ɗaya tak, la yufidu, ba da wani amfani fi lugatil arab, a cikin harshen larabci. Fa'idatan yahsunu sukutu alaiha, irin fa'idar da ya halatta idan ka faɗa kai shi dole ba zai yi sai ka kawo sentence cikakke. Wannan ita ce maganar Ibn Kathir a cikin tafsirinsa yau shekara 800 baya ko sama da haka, ya riga ya rubuta ta ga cikin gurin a rubuce. Duk wanda yake so sai ya duba cikin library ɗinsa, sai ya buɗe Ibn Kathir ƙarƙashin fassarar wannan ayan qulillahu, zai ga wannan maganar da muka faɗa. Wannan shine daɗin da'awa ta sunna da take ginuwa akan ilimi, akan bayani, akan hujja. Kul hatu burhanakum, ka ce da mutane ku kawo hujjar ku, ku kawo dalilin ku.
Kuma gashi nan a cikin Alfiya ta Ibn Malik, Ibn Malik ta wa hasbu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu Zaidun ba'da man indakuma wa fi jawabi kayfa Zaidun qul dani wa Zaidun istughniya anhu id uri. Yace duk abin da a iya hararo shi a cikin zuci to akan shafe shi ba sai an faɗe shi da baka ba. Ma'ana a cikin ka'ida ta larabci, a cikin grammar na larabci. Kakan ce Zaidu idan mutum ya zo ya ce man inda kuma wane ne a wurin ku, sai ka ce me? Zaid. Kaga a nan kana nufin inda na Zaidun. Kaga jumla ce ai, ga inda na ga kome Zaidun, kaga jumla ce, sentence ne cikakke da ya gino akan kalmomi. Amma idan ka ce Zaid, kaga ka furta wancan ka ƙyale wancan kenan. Wa fi jawabi kaifa Zaidun qul danik. Idan ce ya Zaidu ya ji da jiki, ya wani hali yake ciki, sai ka ce danik. Kana nufin Zaidun danifun, ba ma'ana maridun, ma'ana Zaidu ba shi da lafiya. Amma sai ka kawo danif ba tare da ka amfani da kalmar Zaid ba. Ma'ana dai ka'ida ce a cikin larabci sananniya, galibin waɗanda ake tattauna da su ko dai sun santa amma ba sa son su faɗa tun da sun gina wani mutane akan wani abu shekara 40 baya, yanzu kuma suna ganin su zo su ce sun kasa, wato bai kamata. Ko kuma dama can ba su santa ba, albarkacin makaranta kawai suke ce amma ba karatu suka yi. Wannan kuma kaga daban, babu yadda zaka yi da mutum idan ya zanto wannan shine halin su. Qulillahu thumma zarhum fi khawdihim yal'abun, sai da su Ubangiji ta'ala shine ya saukar da littafin. Thumma zarhum fi khawdihim yal'abun, sannan ƙyale su fi khawdihim a cikin kutsawar da suke kan bata, yal'abuna sun ɗauki addini a matsayin wasa. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, wannan shine littafi mai albarka wanda muka saukar, musaddiqul ladhi bayna yadayhi, yana gaskata littattafan da suka gabace shi, ya gaskata at-taura da Linjila da zabura da sauran littattafai. Walitunzira ummal qura wa man haula, mun saukar da shi akan ka dan ka gargaɗi uwar alkaryu. Uwar alkaryu ita ce Makka. To me yasa aka ce da Makka uwar garuruka, uwar alkaryu gaba ɗaya? Na farko dai a can ne farkon daki yake a ban kasa. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Farkon gini a ban kasa a sararin duniya shine ɗakin Ka'aba. Kaga daga nan gurin ne kuma ginai suka haɗe duniya. Kaga ita ce uwar alkaryu kenan. Sannan kuma kasancewar wurin ɗakin Allah ne, a nan gurin wahayi ya rinka bubbuga zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga Makka ta zo uwar alkaryu kenan. Sannan kuma wato a geografiyance Makka ce tsakiyar duniya, kuma daidai inda Ka'aba yake nan ne tsakiyar duniya. In ka tafi gabas da yamma, kudu da arewa, ratar tafiyar ɗaya ce zuwa ƙarshen duniya. Kaga ta zama Ummul qura ɗin kenan. Litunzira Ummul qura wa man haula, wato da wanda suke gaba da ita. Idan an ce waɗanda suke gaba da ita, ma'ana dukan garuruka na duniya su ne man haula. Duk garin da ba Makka ba gefe ne, amma Makka ce tsakiya. Kuma duk garin da ba Makka ba ƙauye ne, Makka ce binni. Binni a aƙida ta musulunci, a islamance, kila binni a aƙida ta binnanci, wannan kuma wani abu ne daban. Litunzira ummal qura wa man haulaha wallazina yu'minuna bil akhirati, lalle waɗanda suke yin imani da ranar ƙarshe, yu'minuna bihi, zaka samu suna imani da wannan alqur'ani mai girma, wa hum ala salatihim yuhafizun, kuma zaka samu suna tsare sallolin su, ba sa sakaci da sallah. Mai imani da alqur'ani baya sakaci da sallah. Wannan ke nuna ƙarfin alaka tsakanin littafin Annabi Musa wato at-Taura da kuma littafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wato alqur'ani mai girma. Za ga idan an ambaci at-Taura sai a kawo magana alqur'ani. Man anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa, an gama sai wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. A cikin ita wannan suratul an'am din, a can gaba kusa da ƙarshe ma abin da ya faru kenan, da Allah ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Sai ce thumma atayna Musa kitaba tamaman 'ala alladhi ahsana wa tafsilan likulli shay wa hudan wa rahmatan la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. At-taura sai aka magana alqur'ani kai tsaye, ga Linjila a tsakiya ba ambace ta. Haka wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma, sai ce wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyyan liyunzira alladhina zalamu wa bushra lil muhsinin. Sannan wa iz sarafna ilayka nafara min al-jinni yastami'una al-qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'i Allah. Wato A ambaci at-taura da alqur'ani kusa da juna ba tare da ambaci Linjila ba, gashi ko Linjila ce tafi dab da zamanin alqur'ani. Saboda me? Malamai suka ce da yawa daga cikin hukunce-hukunce na at-taura sun fi kamanceceniya da na alqur'ani sama da na Linjila. Sannan kuma da yawa wato ita at-taura ita ce asali a hukunci, amma Linjila sharhinta ne. Da haka sai ake magana akan asalin ba sharhin ba. Ina ba dan fahimta. Wato akwai ababen da suke cikin attaura maiman su aka yi a cikin Linjila, ba sababbin hukunce hukunce ba ne ba, sai yan kaɗan, kamar da ya ce wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum wajitukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un. Wannan yasa ake da alaka mai ƙarfi tsakanin littafin attaura da kuma littafin alqur'ani mai girma. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wannan muka yi kuskure kuma Allah shi ya kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Abinda muka ji Malam Jafar ya gaya mana, Allah ya ba mu ikon aiki da shi.